Shirinmu na yau, Laraba 3 ga watan Agusta shekara ta 2022. Labari mafi ɗaukan hankali a yau shine labarin sakin mutum biyar da 'yan ta'adda suka yi, waɗanda suka sace a harin da suka kai a jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Abuja. Allah ya shaida tsakanin nagari da mugu, amin. Jaridar mu ta farko, kamar kullum, jaridar Daily Trust. An rufe wuraren haɗa motoci 52. Dala biliyan ne da aka zuba jari tana cikin hatsari. Shafi na 23. Gwamnatin tarayya na shirin karɓar gudanarwar inshororin lafiya daga hannun 'yan kasuwa. Shafi na 5. APC ka iya kaiwa ga samun nasara yayin da ake ta ficewa daga PDP a Sokoto. Shafi na 12. Masu tafiya ƙasashen waje sun shiga rudani saboda ƙarancin dala ta mamaye bankuna. Ba zan iya samun damar samun dala a farashin gwamnati ba don halartar duba lafiya ta a ƙasashen waje. Takardun bogi da matafiya ke yi na zama barazana gare mu, in ji bankuna. Muna ta ƙoƙarin magance matsalar, in ji babban banki na CBN, duk a shafi na 5. Yadda shafukan bogi a kafar sadarwa ta zamani ke haifar da matsala game da zaɓe mai zuwa. Shafi na 1. Babu wata ƙasa ɗaya da za ta iya magance matsalar tsaro ita kaɗai, in ji Buhari. Shafi na 24. Yadda 'yan bindiga suka lakaɗa wa malamin Alkur'ani duka har lahira a Kano. Shafi na 21. Ana sa ran Lalong za a bayyana a matsayin darakta janar na yaƙin neman zaɓen Tinubu. Shafi na 31. Sai jaridar mu ta gaba, jaridar The Nation. Buhari ya ba da tabbacin taimakon jihohin da suke fuskantar har-haren ta'addanci. Shafi na 5. Ambaliyar ruwa za ta mamaye ƙananan hukumomi 233 cikin jihohi 32, in ji hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA. Shafi na 2. Mutane 21 sun mutu a hatsarin mota a Lagos. An kama manyan masu safarar ƙwaya biyu a yayin da aka kai su mame wajen haɗa ƙwaya na miri. 'Yan bindiga sun kashe masu gadi bakwai, duk a shafi na 3. Jihohin Lagos da Kano sun fi kowa yawan katin zaɓe. Jihohin Ekiti, Bayelsa, Yobe, Gombe ne ke kan gaba wajen ƙarancin masu katin zaɓen. INEC ta fara tantance rijistar zaɓe. Ƙarashin labari a shafi na 4. Akwai harsashin bindigar 'yan ta'adda har yanzu a ciki na. An sako wasu mutane biyar da aka yi garkuwa da su dalilin harin jirgin ƙasan Kaduna. Shafi na 4. Yajin aiki. Gwamnati tarayya ta hana mu albashi tun watan Fabrairu, in ji ASUU. Gwamnati na jiran rahoton ministan ilimi Adamu Adamu, in ji Ngige, duk a shafi na 4. Pelosi ta shiga Taiwan duk da adawar China. Shafi na 4. Ƙungiyoyin yaƙin neman zaɓen Tinubu sun haɗe. Shafi na 5. Sai jaridar mu ta ƙarshe, jaridar The Guardian. Shell na gargaɗin durƙushewar tattalin arziki idan har aka ci gaba da zagon ƙasa a ɓangaren mai. Shafi na 3. Allurar rigakafi. Najeriya da wasu ƙasashe na iya yin asara kan ƙoƙarin neman maganin cutar ƙyandar biri. Ƙwaya miliyan 16,400. Shafi na 4. Ƙungiyar Ohanaeze Ndi Igbo ta musanta cewa ta yi kira a tsige Osinbajo. Shafi na 4. Dalilin da ya sa muka dakatar da samar da iskar gas a jihar Imo da kamfanin Shell ke yi. Shafi na 7. Wasu ƙalubalen aiki sun kawo cikas ga ƙaddamar da fasahar 5G a Najeriya a wannan watan. Shafi na 6. 'Yan ta'adda sun sake sakin mutane biyar wayanda aka sace a dalilin harin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna. Shafi na 6. Da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwan ka da 360, ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa wani shiri na daban.